Wanda a suratu Yunus, wanda satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 44, faɗin Allah ta'ala: inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun. Yau za mu tashi farkon aya ta 45, wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min an-nahar yata'arafuna bainahum. Yau muna daidai da 12 ko 12 ga watan biyu, hijira annabi sallama 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan bakwai shekara ta 2026 miladiya. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Nam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi don ya tunatar da mu game da ranar tashin alkiyama, da yadda Allah maɗaukin sarki zai tara mutane a farfajiyar alkiyama. Allah ya ce: wa yawma yahshuruhum, ka ambata musu ya ma'aikin Allah ranar da za a tara su, mana a tashi mutane daga cikin kaburbura a kuma tara su a farfajiyar alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ce: ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, za su ga cewa ba su zauna ba face wata sa'a daga cikin rana. Mana za a ga zaman da suka yi gaba ɗaya bai kai wata awa ɗaya ko wata sa'a ba a cikin rana. Aka ce to wannan me ake nufi? Wasu suka ce zaman da suka yi a cikin kabari ne, sai su ga ba wani daɗewa suka yi ba. Ka an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a abin da ake nufi zaman da suka yi a duniya, ga sha sun mutu har an sa su a kabari kuma an tashe su, ana wannan tashin nasu za su ga cewa kai ba fa wani daɗewa suka yi a wannan duniyar ba, amma ga har sun zo ranar tashin alkiyama. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Ma'ana wato lokacin da za su ga abin da ake musu alkawari, wato na ranar tashin alkiyama, ga wuta ga aljanna, sai su ga cewa duniyar na babu zauna a cikin tawaface sai wani lokaci, wani yanki na lokaci daga cikin rana. Wani gurin ya ce ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Za su ga kai bai ma wuce wuni ɗaya suka yi ba, bai wuce irin da yammaci zuwa magariba ba ne, bai wuce daga safiya ba ne zuwa rana ta zawali, shine zaman da suka yi a duniya. Shi sa wani gurin Allah ya ce: wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labithu ghayra sa'a. Ranar da za a alkiyama za ta tsaya, mujrimai wanda ba su bi Allah ba za su ringa cewa ai ba wani zama muka yi a duniyar nan ba sai dan wani lokaci kankani, amma har a ce mun gama zaman duniya har an kawo wannan lahiran, to gaskiya lokacin ya yi gajarta. Malam ya ce wa hada kulluhu dalilun ala iktisari alhayati dunya fi dar al-akhirah. Duk wannan yana nuna ma cewa rayuwar duniya yar kaɗan ce akan rayuwar lahira. Shi yasa za a tambaye su a ce: kam labithtum fil ardi adada sinin? Mana ɗan shekaru nawa, ɗan kwanaki nawa ka zauna a wannan duniyar? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm. Ai kwana ɗaya ne ko kwana biyu. To Allah da kansa zai ce: illa bistum illa qalila law annakum kuntum ta'lamun. Ai da ma zaman ɗauka a duniya ɗan kankani ne da a ce kun sani. Mana tashin alkiyama da abin da ke faruwa a ranar alkiyama yana mantar da ɗan adam zaman da ya a gidan duniya. Shi sa inganta a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idan ka samu mutumin da ya fi kowa jin daɗi a wannan duniyar, Kana zuwa lahira ana sa shi a wuta awa ɗaya, in ka fito da shi ka tambaye shi, shin ka taɓa jin daɗi a duniya? Zai ce bai taɓa ji ba. In ka samu mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, ka ɗauke shi daga duniyar ka je ka sa shi a aljanna awa ɗaya, sai ka zo ka tambaye shi, bawan Allah, ka taɓa shan wahala? Sai ce bai taɓa shan wahala ba. Mana daɗin lahira yana mantar da kai wahalar duniya in ka yi imani, ka yi aiki na gari, kamar yadda wahalar lahira takan mantar da kai daɗin duniya inda in baka yi imani da Allah, ka bi addini, ka yi ayyuka na gari ba. To shine wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan minan nahar yata'arafuna bainahum. A wannan lokacin da za a tashe su suna masu sanin junansu, ma'ana kamar yadda suka san sunansu a junansu a duniya, kuma haka a lahira ma in an ga juna ana ganewa. Wane zai gane wane makocina ne, wane zai gane wane dan uwana ne, wane zai gane wane mahaifina ne, wane zai gane wane kazana ne. Amma wannan zai amfani dan adam a ranar alkiyama? Ba zai amfane ka ba. Fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Idan aka riga aka busa ƙaho, ba wata dangantaka tsakaninka da wani a wannan rana, ai ko tambayar juna ba za ku yi ba. Shi yasa za a ga ranar alkiyama mutanen da suka fi kusanci da kai, to ka fi gudu daga gare su. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ranar da mutum zai guje babansa, ya guje wa ɗan uwansa, ya guje wa mahaifiyarsa, ya guje wa matarsa, ya guje wa 'ya'yansa. Shi abin da yake so shi ya tsira kawai. Da za a tattare waɗannan a sa su a wutar jahannama, shi a sa shi a aljanna zai yadda. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bi bani wa fasilatihi allati tu'wi wa man fi jami'an yunji. A haɗa duk waɗannan mutanen da duk wanda yake bayan ƙasa a jefa su a wutar jahannama, shi a sa shi aljanna ya tsira, wallahi zai yadda, zai yadda shi. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Dan adam zai yadda da wannan. To za su taso suna gane juna. Ya ariful abna'u al-aba, mutum zai gane iyayensa, haka iyayensa za su gane shi. Wal qarabatu ba'dhum li ba'd, haka kuma dangi kowa zai gane dan uwansa, haka makoci da kowa zai gane, kama kanu fi duniya, kamar yadda suka yi a gidan duniya. Sai dai ya ce walakin kullum mashgulun bi nafsi, sai dai kowa ya shagaltu da kansa a ranar alkiyama. Shine li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ta yadda za gane ranar lahira kowa ya shagaltu da kansa. Manzo Allah ya ba da labarin cewa za a tashi mutane hufatan uratan ghurla. Za a tashi mutane babu takalmi, babu tufafi, babu kaciya, tsirara kuwa zai tashi. Aisha da maza da mata tsirara kuma a waje ɗaya. Manzo ya ce mata, ai Aisha, wannan ba abin da zai faru saboda me? Li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Domin kowa sha'anin gaban sa ya ishe shi. Ranar tashin alkiyama rana ce ta tashin hankali. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaballahi shadid. Mace tana ba ɗanta nono ta watsi da shi. Mai ciki wata ɗaya, wata biyu ko wata nawa ne ta haife shi a rasu saboda bala'i. Kaga mutane suna tafiya suna tangadi, Allah ce ba tangadi suke don sun giya ba, a'a, azabar Allah ce take da tsanani a wannan rana. To shine ya ta'arafuna bainahum, ya ta'arafuna bainahum. Shi sa su daga cikin malamai suka ce wani gurin Allah ya ce wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalun, haka Allah ya wani kuma wala yasalu hamim hamima, wani masoyi ba zai tambaya game da masoyinsa ba. Wani gurin kuma an ce ga sunan sun taho suna tambayar juna. Wani gurin ya ce fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Abinda malamai suke ba da amshi ne cewa ita lahira mauƙifi mauƙifi ne. Nan mauƙifin in an zo ba wanda ya isa ya tambayi wani, shine fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Nan gurin kuma za a ringa tambayar juna, amma tambaya ta zargi. Kaga mawqifi mawqifi ne, za a zo ana tambayar juna tambaya amma ta me? Tambaya ta zargi.
Walau tara idh adh-dhalimuna mawqufuna 'inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin al-qawl. Za ga azzalimai da wanda suka biyayya suna canjin magana. Yaqulu alladhina istakbaru yaqulu alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru laula antum lakunna mu'minin. Warauna na mabiya za su je su kalli manyan cikin su da suka batar da su, su ce ba dan ku ba da fi mu mu'mine ne, da mun imani da Allah. Qala alladhina istakbaru lil ladina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da ja'akum bal kuntum mujrimin. Yanzu kuna zargin mu ne muka hana ku bin hanyar Allah bayan ta riga ta zo mu adama tun kuma mujrimai. Wa qala alladhina istud'ifu lil ladina istakbaru bal makru al-layli wan nahar iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Ba dabara da ba ku mana dare da rana kuka samu kafir muka sanya mai kishiya. To kaga wannan shine abin da zai faru. Shi yasa can ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Sai ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allaha wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim du'fayn min al-'adab wal'anhum la'nan kabira wa la'anhum la'nan kathira. Za su ce ya Ubangiji mu fa abin da ya sa ga mun bata, to inna ata'na sadatana wa kubara'ana, shugabanninmu da manyanmu muka yi wa biyayya, ashe batar da mu zai da haka daga nan fa adalluna sabila, sai suka batar da mu hanya. Allah tunda su ba su bi ka ba, kuma sannan Allah mu kuma sun batar da mu, atihim da'ifaini min al'adab, ba su ninki biyu na azaba, sannan wal'anhum la'nan kabira, ka la'ance su la'ana mai girma, ko wal'anhum la'nan kathira, ka la'ance su la'ana mai yawa. To da haka lahira mawqifi mawqifi ne, nan za a iya tambaya, nan ko ba za a iya tambaya ba, nan za a iya magana, nan ba za a iya magana ba. Shine Allah ya ce ya ta'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allah, alladhina kadzabu bi liqa'i Allah, waɗanda suka ƙaryata cewa za su gamu da Allah, kad khasira, haƙiƙa sun yi asara. Duk wanda bai dana ranar tashin alkiyama ba, to wannan haƙiƙa yayi asara. Wa ma kanu muhtadin, sannan ba su kasance daga cikin shiryayyu ba. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma kayi asara, to abin da Allah ta'ala yake nufi, to za ka iya gangarawa zuwa wutar jahannama, za ka iya zuwa wutar jahannama. Shi yasa wani gun ya ce kad kasira alladhina kadzabu bi liqa'illah hatta ja'atuhum as-sa'atu bagta qalu ya hasrata ala ma fartanna fiha. Da haka waɗanda suka ƙaryata gamuwa da Allah, to waɗannan sun yi asara. Za ga duk wanda ya yi asara, za ga abin da yake nuna mutum cewa zai je wutar jahannama. Shi yasa wani gurin ya ce alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, sai ce wa yufsiduna fil ard, sai ce alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun. Za ga duk wannan Allah ya ce sun yi asara. Afa aminu makar Allah fa aminu makar Allah illa alqaumun khasirun. Duk wannan Allah yana magana ne akan kafirai. Man yahdillahu fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wanda ya lahu maqalidu samawati wal ard walladhina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasiruna. Kaga duk wannan kafirai ne. Wannan ne cewa idan kai wannan asarar ba inda zaka je sai ina? Wuta. Ulaika alladhina khasiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. To amma in ɗan adam yana so ya fita daga cikin wannan asarar, ya zama bai je ya shiga wutar jahannama ba, domin wannan asarar tana nuna cewa ɗan adam zai iya tsintar kansa a cikin wutar jahannama. Na farko dai ƙaryata gamuwa da Allah kafirci ne, dan ƙaryata za a tashi, kana ƙaryata tashin alƙiyama ne. Muna gane ha? To ta ya ɗan adam zai kuɓuta daga wannan asarar kai ya je ya shiga wuta? Shine Allah ya ba mu ansa a suratul Asr. Suratul Asr Allah ya ce wal asr, Allah ya ce ina rantsuwa da lokacin la'asar ko zamani, wanda gurin malaman tafsiri an sa magana ta kai 10, ana nufin kaza da al'asr, amma ne ya tafi shahara ko dai ya zama zamani ko ya zama lokacin bayan Allah ya Sai ce innal insana lafi khusrin, lallai dan adam yana cikin asara. Wannan alif da lam din listigraf jinsi, ma'ana dukkan dan adam yana cikin asara. Da Allah iya nan ya tsaya, da duka muna cikin asara. Amma sai Allah ya kawo istisna, ya ce
Ya ce innal ladina amanu wa
wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Kadai wanda ba za su yi asara ba su wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi aiki nagari, amilu salihat,
wa amilu sannan suka yi wasicci da gaskiya, shine umarni da kyakkyawa da hana mummuna, wasicci da haƙuri, domin ka wannan hanyar sai kaya.
sannan suka yi wasu Wannan shine kadai abin da zai baka mafita, ya zanto cewa baka yi
Wannan asara, domin da wannan ne zaka cika mizani. Faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu
To wannan shine abin da zai fitar da kai waɗannan abubuwa guda huɗu: al-imanu, al-amalu salih, at-tawasi bil haqqi, wat-tawasi bis sabr. Imani, aiki nagari, wasiya da gaskiya shine umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, sannan da
wasiya da juriya akan wannan
hanya. Shine ma'anar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum. Sai Allah ta'ala yake cewa saboda kafirai da yawa suna yin abin da suke kamar gaggauta Allah ya yi musu azaba. Allahumma in kana hadha huwa min indik fa amtir alaina
aw itina bi
azab alim. Allah Tabaraka wa ta'ala tunda sun ce ya Ubangiji, in dai wannan gaskiya ne da gurinka, kai mana ruwa, kai mana ruwa na duwatsu, ko kuma ka mana azaba mai raɗaɗi. To kaga maimakon sai Allah in wannan Qur'anin ko wannan addinin gaskiya ne, Allah ka shirye mu, sai suka ce a Allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adabin alim. Ya Ubangiji, in dai wannan al'amarin da gare ka yake, shi Qur'anin nan, shi addinin nan gaskiya ne da gare ka, kaga sai su ce fahadina ya Allah, ka shiryar da mu ya Allah. Amma sai ba su faɗa ba, sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min as-sama, dan mu gane gaskiya ne, Allah ya mana ruwan duwatsu daga sama. In ba wannan ba kuma a wi'tina bi azabin alim, ka kamar isgilanci ne, kamar suna nuna ba za a yi musu haka ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum, imma dai ya ma'aikin Allah mu nuna maka sashen abin da muke musu alkawari na narkon azabar da zai same su akan kafirci, imma dai mu haka, au na tawaffayannaka, ko kuma mu karɓi ranka ba tare da mun musu irin wannan azabar ba. Dan muna da dama, in ma ga dama mu azabtar da su, in ma ga dama mu karɓi ranka ba tare da mun azabtar da su ba. To kowanne daga ciki muka ya ma'aikin Allah, fa ilaina marji'uhum, gare mu dai za su dawo ranar alkiyama, kuma a nan za mu ba sakamakon su a hannu. Thumma Allahu shahidun, sannan Allah shine mai shaida alama yaf'aluna, akan abin da suka kasance suna aikatawa. Ma'ana masiruhum wa munqalabuhum, makomansu da matabbatarsu duka tana gare mu. Wallahu shahidun ala af'alihim ba'da, kuma Allah ne zai bayar da shaida akan wannan ayyuka nasu. To kaga Allah madaukin sarki a nan ya nuna zai iya yi musu azaba. Manzo Allah ya ga an yi musu azaba, shi sa su malamai suka ce an yi musu irin wannan a yaƙin Uhud da yaƙin Badar da sauransu. Allah ya azabtar da su sun gani, manzo Allah ya gani yana raye. To ko dai Allah ya musu irin wannan, ko kuma Allah ya karɓi ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba tare da yi wannan ba, amma dai ana lallashinsa da cewa fa ilaina marji'uhum, gare mu dai za su dawo. Duk wani mai laifi a duniyar nan, ko dai Allah ya azabtar da kai tun a nan duniya, ko kuma Allah ya ƙyale ka sai ka je ranar alkiyama, makomar dai tana gurin Allah, ba mai tserewa Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka gudu ba. Sannan kuma Allah ne zai bayar da shaida akan abin da suke aikatawa, kuma ka san Allah adali ne, ba zai zalunci kowa ba. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, bai zalunci. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wa ma rabbuka bidhallamin lil abid, wa man la yuridu zulman lil alamin. Haka aiki, Allah bai nufin zalunci.
To amma me ya kamata mutum ya shine imani. In kai imani kana aiki na gari, ina ruwan Allah da azabtar da kai, ko a duniya ko a lahira? Shi Allah adali ne, in kayi zai yi ma, in kayi zai yi ma, in kayi daidai zai baka sakamakon daidai, in baka yi daidai ba Allah zai baka sakamakon ba daidai ba. Abin da zai ma wannan, kalli matar Fir'auna, ta roƙi Allah ya gina mata gida aljanna. Rabbi ibni indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Kuma Allah ya gina mata. Ka dubi girman kai da rashin kirki irin na Fir'auna, ya ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin gairi. Malaman tafsiri suka ce tsakanin ma alimtu lakum min ilahin gairi da kuma ana rabbukumul a'la, Fir'auna sai da shekara 40 ko ciwon kai bai ba. Allah yana mai talala. Shi sa Allah ya ce fa akhadahu Allah nakala al-akhirah, sai ya ce wal ula, nakala al-akhirati wal ula. Sai Allah ya kama shi da zunubinsa na farko, Allah ya kama shi da zunubinsa na me, na kuma ƙarshe. Ko kuma Allah ya kama shi da azabar farko da azabar ƙarshe. Amma kalli matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu, matan annabawa ne amma da ba su ba Allah ba wuta suka shiga. Har Allah ya ce wa qila dukhulan nara ma dakhilun. Kalli dan gidan Annabi Nuhu ba zai shiga aljanna ba tare da cewa mahaifinsa annabi ne. Kalli mahaifin Annabi Ibrahim ba zai shiga aljanna ba tare da cewa Allah da kansa ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalilan, amma tare da wannan mahaifinsa ba zai shiga aljanna ba, saboda manzo Allah ya faɗa ce man batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda aikinsa na gari da imani ya jinkirtar da shi bai kai shi aljanna ba, to alaƙarsa da wani ba za ta kai shi ba. Ba zai ishe ka izina ba. Manzo Allah ya kalli Fatima, Fatima kalle da manzo Allah sallama yake ƙauna Fatima sallallahu alaihi wasallam, amma ya kalle ta ce ya Fatimatu anqidhi nafsaki minan nar, ya ke Fatima ki yi ƙoƙari ki tseratar da kanki daga wuta ta hanyar imani da aiki na gari. Fa inni lan ughniya anki min Allah shay'an yawm al-qiyamah, dan ni ba zan iya amfana miki komai ba a ranar alkiyama inda baki je da imani ba. Ba zai amfana mata komai ba sai ta yi imani ta yi aiki na gari. To mu da muke gama gari kuma yaya? Kaga sai mun yi imani mun yi aiki na gari. Duk mu ringa da'awar cewa wai duniya ta lalace, to kai kaka yadda ka lalace. Domin Allah maɗaukin sarki yana da gurin da zai sa kowa a wuta, kamar yadda Allah yake da wadata yake da gurin da zai sa kowa a gidan aljanna. To kai ka yi ƙoƙari ka yi imani ka yi aiki na gari ka shiga aljanna. Ka ƙyale duk wanda ya ɗauki hanyar wuta ya je ɗauki wutan nan ya tafiyarsa. Ba ka da damuwa da shi, ba ka da damuwa da shi. Kai dai alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai Allah ta'ala ya ce
ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله. لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa likulli ummatin rasul. Wa likulli ummatin rasul. Kowace al'umma tana da manzon da Allah ya aiko mata. Fa idza jaa rasuluhum, kowace al'umma idan manzanta ya zo mata. To a nan malaman tafsiri sai suke kaddara cewa idan manzanta ya zo mata fakaddabuhum, suka ƙaryata wannan manzan, qudiya bainahum bil qist, sai ayi hukunci a tsakaninsu da adalci. Wa hum la yuzlamun, da dai ba za a zalunce su ba. To kaga wannan muka kalli wannan ayar tana magana ne a duniya cewa kowace al'umma tana da manzo akan ka'idar walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Kowace al'umma Allah ya aika mata manzo, kuma kowace al'umma ana aika mata manzo ne da yaran Al'ummar. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Da yaren za a tura musu. Wani zai ce ai ba a turo wa Hausawa da Hausa ba ko Bayarabe da Bayarabe. Mu duka yarenmu shine Larabci. Yarenmu shine Larabci. Shi sa aka sauka mana da Qur'anin mu da Larabci. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwaj. Ala qalbika, ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-mundirin, sai ce bi lisanin arabiyyin mubin. Shi yasa an kana so ka fahimci wannan addini sai ka koyi Larabci, sannan zaka fahimce shi, ko ka samu wanda suka iya Larabcin su kuma su gaya ma addini. To wannan kowace al'umma tana da manzo. Shi yasa zaga Allah ya ce laqad arsalna Nuhan ila qaumi. Haka Allah ya ce wa ila Adin akahum Huda, wa ila Samuda akahum Saliha, wa ila Madyana akahum Shu'aiba. Haka Allah yake faɗa, kowa ya tura musu ɗan uwansu. To kowace al'umma tana da manzo. Fa idza jaa rasuluhum, to idan manzon su ya zo musu, malaman tafsiri a nan suka ce fakaddabuhu, sai suka karyata shi. Muna ganewa? Ai fakaddabu nabiyahum, sai suka karyata annabin su. To daga nan kuma qudiya bainahum bil qist, sai ai hukunci a tsakaninsu da adalci. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunci kowa a cikin su ba, za a zalunce su ba. Mujahid ibn Jabr at-Tabi'i yake cewa wannan a ranar alkiyama ne, ba a duniya ba ne, wannan a ranar alkiyama ne. Wa likulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum. To wannan yana nuna cewa wato fa kulli ummatin tu'radu ala Allah bi hadrati rasuliha, kowace al'umma za a bijirar da ita ne a gaban Allah a lokacin da manzanta yana nan. Kaga wani kulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum, sai manzansu ya zo a gabansa, za a yi wa wannan al'ummar hukunci. Me yasa? Saboda Allah zai tambayi wannan al'ummar, manzo ya zo muku? In manzo ya zo shikenan, to kuma kun yi aiki da abin da aka ce manzon ya zo muku da shi? In kun yi shikenan, in muku ba shikenan. Kaga an tsawo da kowa hujja. Shi sa ba al'ummar da za a yi hukunci sai manzon ta yana nan. Kaga wannan yayi kama da in ka je zaka kana yin masters ko PhD, lokacin da za a zo a kai bai, a lokacin da za ka zo kai defense na thesis ɗin da ka rubuta, za ga supervisor ka yana nan, internal supervisor yana nan, sannan ga external supervisor kuma zai ma jarrabawa, domin ai su duk sun duba aikin ka, sun san meye a ciki, dan a tabbatar cewa shi ma yayi ma adalci. To Allah adali ne, amma Allah sai manzanka ya zo a gabansa za a zo a yi hukuncinka. Ba annabi Nuhu za a tambaya al'ummarsa ba cewa manzo ya zo muku? Sai ba su gan shi ba. A tambaye shi ya ce ya je. To waye zai ma shaida ka je ka isar da sako? Sai ce Muhammadun wa ummatuhu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad da wa da al'ummarsa su ne za su min shaida. Shine Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Za a bayar da shaida cewa eh, annabi Nuhu ya je. To ta ya za ku ce annabi Nuhu ya je? Mai hujja ku? Allah ka faɗa mana a cikin littafinka, laqad arsalna Nuhan ila qaumi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Kaga annabi Nuhu ya je kenan. To kowace al'umma da manzanta, wa kitabu a'maliha, sannan za a zo da littafin ayyukanta, min khairin wa sharrin, na alkhairi da na sharri, mawdu'un shahidun alaihim, a ajiye shi ya bayar da shaida. Muna gane? Wa hafazatuhum min almala'ikati shuhudun aidan, haka mala'ikun da suke tare da su su ma za su bayar da shaida. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Wa hadhihi al-ummatu sharifa, wannan al'umma mai girma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa in kanat akhirul umami fil khalqi, ko da ya kasance ita ce ta ƙarshe a cikin halitta, amma ita za a fara wa hisabi. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyamah, mu ne na ƙarshen zuwa duniya, amma mu ne na gaba gaba a ranar alkiyama. Al-maqdi lahum qabla al-khalaiqi, wanda za a yi musu hukunci kafin sauran halitta. Sai an kula mu.
Ma'ana dan a nuna cewa muna da alkhairi, mu ne al'ummar da muka zo ma a ƙarshe, amma ran da za a fara hisabi mu za a yi wa. Muna gane ha? Yanzu kaga ko lauyoyi a kotu, idan lauyoyi suka zo kotu, lauya guda 20, to su idan sun tashi, wanda aka fara call to bar, ko da ka riga shi zuwa, to shi zai fara tashi presenting case ɗinsa. A ce wannan shekara 20 da zama lauya, wannan shekararsa 10, wannan shekararsa 8, wannan shekararsa 7, amma duk sun zo kafin ya zo. Yana zuwa alƙali ya zo, to ya zai fara gabatar da case ɗinsa? To wannan ne saboda duk ya fi su alkhairi, amma a lauyanci. Ana fata an gane. To haka wannan al'umma take. Wannan al'umma tana da alkhairi, al'umma ce da take da alkhairi. Shi sa Allah ya ce wa likulli ummatin rasul fa idza jaa rasuluhum qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Sai suka ce wa yaquluna mata hadal wa'd in kuntum sadiqin. Sai suka ce, suke cewa yaushe ne wannan alƙawarin na cewa za a tara mu a kiyama, ai mana ma hisabi in kun kasance kuna da gaskiya? To yaushe ne wannan ranar? Yaushe wannan ranar za ta zo? Muna gane ha? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul da ya musu ya ma'aikin Allah, la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Ni ban mallaka wa kaina komai na cutuwa ko amfani. In ka ga na cutu, ba daga gare ni ba ne, daga Allah ne. Da aka je huɗu au da aka fasa masa kai aka cire mai haƙori, Allah ne so aka yi faru. Da Allah bai so aka yi faru ba, zai faru ba. Haka duk wani abu na amfani shi ma ni bana mallakarsa. Duk abin da ka gani a tare da ni, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. In ga abin amfani a tare da ni, Allah ne ya ga dama. In ga abin cutuwa a tare da ni, Allah ne ya ga dama. Mana babu komai a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma me yasa wani zai ringa tunanin cewa dan adam zai iya cutar da shi ko ya amfani da shi? Me yasa? Wannan iya daga cikin abin da shegunan ɗariƙa suke nuna mabiyansu. Wani zai ringa tunani, wani tunani yake fa yau in ya ce ba ruwansa da Tijjani ko Abdulkadiri ko Inyasi, gani yake ya shiga bala'in duniya. Amma saboda ba shi da ƙwaƙwalwa ne, mu tun shekara nawa muke faɗa, muke cewa ba mu ba su, kuma gashi nan muna rayuwa, ba abin da ya shafe mu. Ba mu ba su, ba ruwansu da mu, ba ruwanmu da su. Duka daga mu har su yan nafsi nafsi ne a lahira. To annaba ma sun zama yan nafsi nafsi, balle wani Tijjani ko wani Inyasi. Annaba ma fa yan nafsi nafsi ne. An taru a farfajiyar alkiyama, ana so saboda a lokacin wani guminsa iya ƙuri, wani iya cinya, wani iya ciki, wani iya wuya. An shiga tsanani, an matso da rana mil 1 da ƙwaƙwalwar ɗan adam tana ta farfasa. Ana neman Allah ya zo ya yi hukunci ma kowa ya san matsayinsa. Za a je gurin Annabi Adam. Amsa da zai bayar ce ma alimtu illa nafsi, ni ma ta kaina nake. Haka Annabi Nuhu ya ce ta kansa yake. Annabi Nuhu fa sai da ya shekara 950 yana wa'azi. Falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. A je gurin Annabi Ibrahim, a je gurin Annabi Musa, a je gurin Annabi Isa, duka suke suna cewa ba za su iya ba, sai dai a je gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana zuwa gurin zai ce ana laha, ana laha. Ya je ya sa goshinsa a ƙasa ya kira Allah da sunan da ba wanda ya taɓa kiran Allah da wannan sunan. Allah ya ce daga kanka, roƙi in baka, nemi ceton duk wanda ya ga dama a nan in baka cetonsa. Amma duk su ‘yan nafsi nafsi ne. To in dai Annabi Adam, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Musa ‘yan nafsi nafsi ne, dan Allah da Tijjani da Abdulkadiri da Inyasi su kuma ‘yan me normal mutane da fa'irinmu. Din ceton Annabi Muhammad muke nema daga mu hasu. Kar a wani buɗe ma ido. Mun daɗe muna cewa ba mu ba su, me faru? Ba abin da ya faru. Duk abin da ya faru sai abin da Allah ya ga dama. In kaga mun cutu, Allah ne ya so mu cutu. In kaga mun amfani, Allah ne ya so mu amfana. Amma ba wani ɗan adam da zai iya ma wani babu.
Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi Allah ya ce faɗa qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. A cikin suratul Araf ma ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Bayan ya faɗi wannan ma ya ce da a ce na san gaibu, kaga bai san gaibu ba kenan. Na ga wani dan bid'a wai ka ce annabi bai san gaibu ba, to uwa ka ce ta san gaibu? To lalla wannan hujja ce? A'a, aya zaka ja ka ja hadisi. Wannan zagi ne ai. Shi zagi ai bai da makaranta. Yau ka gana ma sai ka kirkiro zagin da baka taba ji a gurin kowa ba. Kuma duk wanda ya ga yana zagi ai rago ne. Ko a cikin yara in aka samu ni aka dan make shi sai ya fara zagi. To me yasa ba za ka rama make wanda aka ma ba? Da muka ce annabi bai san gaibu ba, ga kaɗan daga cikin dalilanmu. Allah ya faɗa cikin littafin sai ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Allah ya ce ya ma'aikin Allah ka faɗa duk cikin sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Haka Allah ya faɗa. Aka ce da ma'aikin Allah ya faɗa duk sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai wa? Sai Allah. Nabi ga wannan aya ta cikin suratul Araf, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani yasu. Manzo Allah ya ce ka faɗa da ka san gaibu da ka ƙara alkhairi saboda wannan alkhairin da kai. Kalla alkhairan manzo Allah da ba su da iyaka, amma ce da ya ƙara alkhairi da wani mummunan abu bai same shi ba, da bai je Uhudu an fasa mai kai an cire masa haƙori ba. Sai ce ni matsayina in ana illa nadhirun, ni mai gargaɗi ne da Allah ya aiko ne mai gargaɗi, wa bashirun mai bushara ne da Allah ya aiko ne bushara liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke da imani. To wannan hadisin ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayat ta nuna cewa manzo Allah bai san me ba, bai san gaibu ba. Wayansu bayan Allah yana nan a cikin Bukhari da suka yi amarya suka tafi suna waƙa suna atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum. A cikin waƙar wata ce wa fina rasulullahi ya'lamu ma fi gadi. Manzo Allah ce ke tsaya, wanda ya san gobe Allah kenan, ke ci gaba da abin da yake faɗa a baya, amma ni ban san gobe ba. Da ya san gaibu ai da ya san gaibu, da ya san gobe. Aisha matarsa radiyallahu anha aka yi mata sharrin ta yi zina da Safwan ibn al-Mu'attal kamar yadda yake cikin Bukhari. Amma kalli matakan da manzo Allah ya bi, ya tambayi wani, ya tambayi wani, har ta koma gida, har sai da Allah ya saukar da ayar innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Har zuwa gurin ya'idukum Allahu an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minina. Kai Allah ya sa ka'ida ya ce al-khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat. Sai da Allah ya faɗi wannan ya ce mata lalatattu masu datti na maza ne masu datti, haka maza masu datti na mata ne masu datti, amma tsarkakan mata maza na tsarkakan mata ne, tsarkakan mata na tsarkakan maza ne. In dai ka yadda manzala sai salama ya fi kowa tsarki, ya fi tsarkin ma tsarki, to matarsa ma ta fi kowace mace tsarki. Amma ba ta samu wannan matsayin ba sai da Allah ya saukar da ita, amma manzan Allah bai iya ganewa ba. Da ya san gaibu da ya gano cewa sharri aka yi mata. Sai zai ce ai ya ce alimul gaibi fala yudhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine matsanin gaibu, baya tsinkayar da gaibinsa akan kowa, bai bayyana wa kowa gaibinsa sai wanda ya da shi daga cikin manzanninsa. Ka san kuma manzala sallama shine na farko wajen a yarda da shi. To iya abin da Allah ya sanar da shi wannan ba gaibu ba ne, amma akwai abubuwan da kuma Allah bai sanar da shi ba. Muna gane ha? Allah yana zaɓa daga cikin manzanni ya sanar da su, shi sa ya ba mu labarin alamomin tashin alkiyama ko muke ganin su. Shi sa zai ce kaza zai faru mu gani. Wannan yana da cikin gaibin da Allah ya sanar da shi. Da Allah mun gane? Amma gaibin da Allah bai sanar da shi ba bai san shi ba. Shi sa suka ce gaibi kala biyu ne. Akwai gaibi mutlaq, shine gaibin da Allah ya bar shi a gurinsa bai taɓa sanar da kowa ba, to har Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san irin wannan gaibin ba. Akwai gaibi muqayyad, gaibin da Allah ya ware waɗansu bayi ya sanar da su, to manzo Allah sallallahu alaihi ya san irin wannan gaibin. Shi sa aka yi ta tambayar sa ranar tashin alkiyama yana cewa bai sani ba. Yas'aluka an-nasu anis sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Suna tambayar game da tashin alkiyama, kul ga ya musu innama, kadai abin sani, adatu hasrin ce wannan.
Kadai wanda yake da ilimin sanin ranar tashin alkiyama, wannan ilimin yana gurin Allah shi kadai. Kuma yanzu za mu zo bi wani abu da kai na hankali hankali. Allah ya gaya mana a littafinsa cewa shi yake sanar da manzon Allah ilimi. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Allah ne yake sanar da kai abin da baka sani ba. Ashe duk wanda yake sanar da kai abin da baka sani ba ya fi ka ilimi. Wannan ne yasa Annabi sallama kullum yake roƙon Allah, rabbi zidni ilma, ya Ubangiji ƙara min ilimi. Wa yake ƙara min ilimi? To kaga shi Allah a duk sifarsa shi kaɗai ne. Kuma al'alim sifa ce ta Allah, cewa Allah masani ne da ya fi kowa sani, ya fi duk annabawa sani, ya fi duk mala'iku sani. Ai mun yarda da wannan. To wannan ilimin da Allah ya fi kowa, har annabawa har mala'iku, wanda ya fi su da shi din shine gaibu, domin ba su san shi ba, shi sa ya zama yana sanar da su. Kuma duk wani bawa da zaka ɗauko kwatanta iliminsa da ilimin Allah, ilimin da Allah ya bashi ɗan kaɗan ne. Wa ma utitum min ilmi illa qalila. Da haka in ka danganta ilimin Annabi sallama da ilimin Allah, to ilimin manzo Allah sallama, wato dangane da ilimin Allah, to ilimin sa ɗan kaɗan ne. Kamar yadda mu ma ilimin mu dangane da ilimin manzon Allah ɗan ƙanƙane ne, bai ta kara ya karya ba. To wannan ilimin da Allah ya fi manzon Allah shine gaibin, tunda bai sanar da shi ba. To amma an zo an yi magana an ce Annabi bai san gaibu ba, kayi zagi. Mu yanzu mun ja aya, mun ja hadisi, mun yi bayani, amma kuma kayi zagi. Kuma har yanzu wannan ita ce aqidar mu, manzala sai sallama bai san gaibu ba. Kai kuma ka je kai ta zagi. Dama ka san inda ya ga mutum ya fara zagi, ai ko a unguwarku ne wani ya fito da singlet da malin malin yana cewa za a ci uban mutum, to ka kauce hanya. Kila wani ne ya shakar da shi. Amma me da zagi? Manzala sai salma ya san gaibu, shine aqida ka kawo aya, ka kawo hadisi, kawo magabatan da suka yi da wannan. Sanin gaibu na Allah ne. Da Allah mun gane? Allah ta'ala shi da mu. Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'an illa ma sha Allah. Li kulli ummatin ajal. Kowace al'umma tana da ajalin da Allah ya sa mata. Ko dai al'ummar a karan kanta gaba ɗaya. Wasu malaman ma'ana suka ce likulli karnin mudda min al'umri muqaddaratun fa idan qada ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Cewa kowace al'umma tana da karninta, tana da lokacinta. In wannan ajalin ya zo, to ba za su jinkirta daidai da awa ɗaya ba, ko ba za su gabatar daidai da awa ɗaya ba, za su ƙara ba, ba za su rage ba, shikenan za su koma ga Allah. Ko kuma ana nufin ɗaiɗaikun mutane. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malu. Ba wata rai da Allah zai jinkirtawa idan ajalin ta ya zo. Ajali na zuwa za ga an tafi. Wannan ko da ciwo ko ba ciwo, ko da hatsarin mota ko ba hatsarin mota, lokacin da Allah ya sama yana zuwa zaka tafi lahira. Shi yasa za ga wani an yi sallar azahar da shi amma ba za a yi la'asar da shi ba. Ko je wajen karatu na da magariba na ba da labarin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah Baba Yusuf sunansa, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa. Mutum ne mai addini, Allah ya hore mai 'ya'ya masu tarbiyya, wasu daga cikin su mahaddata alqur'ani. Ranar da zai rasu suna gyaran wani masallaci ko gina wani masallaci, injiniya ya yi mishi, ya je suka duba suka gaya al'amura yake tafiya, yana tafiya daidai. Daga nan sai ya gona. A gona an kabbar sallah, za a yi sallah ko dai azahar ko la'asar, ba zan iya tunawa ba. Ana wannan sallah ya faɗi ya mutu. Kaga lokacin da ya fito da iyalinsa ba san zai mutu ba. Lokacin da ya je duba masallaci, in masallaci suna murna, ba san zai mutu ba. Da ya zo gona ba wanda ya san zai mutu, ba wanda ya sani. Saboda me? Fa idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. In ajali ya zo shikenan, baka isa ka jinkirta, baka isa ka ƙara kanka a shekara a wannan awa ɗaya ba, ko baka isa ka rage kanka awa ɗaya ba, sai wannan lokacin ya cika. Sai ka cinye abincinka, ka shanye ruwanka, ka gama takunka, sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwarka. Kuma dukkanin ba mu da tabbas, ina faɗa, ba mu da tabbas cewa Lahadi mai zuwa nan dukanmu kamar yadda muka haɗa nan sai mun haɗa nan a matsayin za mu tafsiri. In Allah ya so, ma'ana ya tsara haka.
Sai shi mai tafsirin ya zama babu shi, kila mai recording ya zama babu shi, kila mai jan baki ya zama babu shi, kila masu sauraro su zama babu shi. Tare da cewa Allah da ni zan ɗan ƙara kamar shekaru da dama insha Allah. To wannan zai iya faruwa. Shi sa kullum abin da ake so shine ka zama a cikin ready. Ko mutuwan nan ta kashe na ciki, ta kashe wanda aka haifa yau, ta kashe ɗan shekara 1, ɗan shekara 2, ta bi ɗan shekara 20 ko 30 ko 40, ta kashe tsoho, ta kashe mace, ta kashe namiji, ta kashe sarki, ta kashe mabi. In ajalin ya zo ba yadda za ka iya. Ina kallon wata baiwar Allah, yar siyasa ce, ban taɓa sanin ta ba a Yobe, amma na gani a media aka nuna ta yi posting wani abu na alkhairi ne, sannan kuma ana jima kaɗan kuma ta rasu. Akwai wani Malam Abba Askira, ɗalibin ilimi ne, ahli sunna ne, ya yi posting da safe ranar Juma'a, ya shirya ya tafi masallacin Juma'a. Kafin ya je masallacin Juma'a mota ta buge shi mutu. Allah ya ji kansu da rahama. Dan ka gane cewa idan ajalin ya zo ba yadda za a iya. Shine idza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Fatan mu dai Allah madaukin sarki ya sa aljanna ce makon mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون؟ أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون. ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce: Qul ara'aytum, ya ma'aikin Allah gaya musu, ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabuhu bayatan aw nahara, idan azabar Allah ta zo muku bayatan cikin dare, aw naharan ko da rana, azabar da kuke nema idan ta zo muku da safiya ko da rana, sai ce madha yasta'jilu minhu almujrimun. To su mujrimai me suke neman gaggawarsa? Mana me yasa suke neman gaggawar a kawo wannan azabar? Na suna ta maganar waye quluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. To sai ce ku bani labari, idan Allah madaukin sarki ya kawo wannan azabar da rana, ko ya kawo ta da daddare, ko ya kawo ta da rana, madha yasta'jilu minhu almujrimun, me mujrimai suke gaggautawa da zuwan wannan azaba? Me yasa suke gaggawa? Sai Allah ce a thumma idza ma waqa amantum bi, shin sannan idan ita azabar ta afka muku, amantum bihi, a lokacin ne za ku yi imani da Allah? Maimakon ku yi imanin yanzu ku gyara harasan shi, ku yi maganganun da ya dace, to sai lokacin azabar ta zo muku za ku yi imani da shi? To in azabar ta zo kwa, abin da za a ce da ku al'ana, sai yanzu za ku yi imani, wa qad kuntum bihi tasta'jilun, alhali kun kasance kuna ta gaggawar a kawo muku wannan azaba din. Wanda bai gaggawar azaba mai azaba imani yake yi aiki na gari. Amma kun kuna ta tambaya wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Kuna faɗa Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi adhabin alim. To kaga idan suka ga azabar kuma za su ce rabbana absanna wa sami'na, ya Ubangiji mun ji mun gani kuma mun ji, Allah mai da mu mai aiki na gari, kuma Allah ba zai mayar da su ba. Falamma ra'u basana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikina falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika al-kafirun. Mana abin da ake nufi da wannan, yayin da suka ga bala'in mu, azaban mu ta zo musu, qalu amanna billahi wahda, sai mun yi imani da Allah shi kadai a lokacin da azabar ta zo. Wa kafarna bima kunna bihi mushrike, da abin da muka kasance muna shirka da shi Allah mun kafirce masa bayan fa azaba ta zo. Sai Allah ya ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sana, Imanin su bai kasance zai amfane su ba a yayin da suka ga bala'in mu. In dai sai da suka ga bala'in mu ne za su imani, ba zai amfane su ba. Haka Fir'auna ne ba? Fir'auna ne ga za a makare shi a ruwa ce amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Allah ya ce al'ana faqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu Fir'auna bayan kai zunubi ka kasance kai sabo ka kasance daga cikin masu barna. Ma'ana abin da ake nuna ma, in za ka tuba ka tuba tun wuri, ba sai lokacin da Allah ya zo ya darkake ka zai kashe kai tafi da kai ba kuma ka ce za ka yi imani, wannan imani ba zai amfane ka ba. Me yasa? Saboda sai da ka ga mutuwa sannan ka ce za ka yi imani. A'a, kana da sauran rayuwa ka yi imani. Shi yasa za ga cewa duk wanda ya zo gargara ya yi imani, wannan imanin ba zai amfane shi. Sai da aka zo ka ga fara ganin mala'ikun mutuwa sannan sai kuma ka ce kai imani, Allah ba zai karɓa ba. Me wannan ayoyin suke so suna mana shine mu tuba tun wuri mu koma zuwa ga hanyar Allah, ba sai bala'i ya zo ba sannan mu ce za mu koma hanyar Allah. Shine a thumma idza ma waqa amantum bi, shin sai da wannan azabar ta fada muku za ku yi imani da Allah? To in kun yi wannan imani za a ce al'ana sai yanzu, waqad kuntum bihi tasta'jilun, alhali hakika kun kasance wannan azabar ita kuke nema a gaggauta muku da ita, kuma ta zo sannan kuke za ku yi imani? A'a, da dai daga baya ku yi imani, da dai da can kuka yi imani sai amfani ku a yanzu. Dala mun gane? Shi ne Allah madaukakin sarki yake cewa thumma qila lil ladina zalam, sannan za a ce da waɗanda suka yi zalunci zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azabar dawwama, mana azabar jahannama ku ɗanɗane ta. Hal tujzauna illa bima kuntum taksibun, ai ma tujzauna, ba da komai za a saka muku ba illa bima kuntum taksibun, sai daga abin da kuka tsoruruta kuka aikata da kanku, da shi ne za a saka muku. Allah zai saka muku da wannan ne. Muna gane ha? Yawma yud'auna ila nari jahannama da'a, hadhihi an-nar allati kuntum biha tukadhibun, afasirun hadha am antum la tubsirun, islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Da haka ita in za ka yi da wuri, ba sai ka zo ga ba sai ka ga azabar Allah ba, ka yi imani dan imani na cikin zuciyarka, sai wannan imanin ya amfane ka a ranar gobe. Amma in kai imani bayan ka zo gargara ko bayan ka ga azabar Allah ta zo ma, to Allah kuma ba zai karɓi wannan imanin ba a wannan lokacin. Dan Allah Tabaraka wa ta'ala faɗa ce falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana, imanin su bai kasance zai amfane su ba a yayin imanin da suka yi shi yayin da suka ga azabar mu, wannan imani ba zai amfane su ba. Wannan shi ne sunar Allah a bayi na baya. Ka kalli Fir'auna da ya zo zai musulunta a cikin ruwa, Allah bai yadda ba. To da haka irin wannan gurin in kai imani, imanin ba zai amfane ka ba. Wa khasira hunalikal kafiru, a irin wannan gurin ne kafirai suka yi asara. Kai ma a wannan gurin ka zo za ka asara. Na ka tuba da wuri, ka koma zuwa ga Allah da wuri, sai wannan imani ya amfane ka. Allah madaukin sarki ya ba mu imani nagartacce, ya amfana da mu subhanahu wa ta'ala. Kuma annan Allah ba mu lada wani kuskure Allah ya mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.